Da nake a rayuwata ban taɓa ganin fasikin mutum irin Tahir ba. Mutumin da ya so ya yi lalata da ni a ƙasa mai tsarki.
Kafin ku yi aure kenan?
Idan mun yi aure yana nufin zina kenan?
Kada abin ya ɗaure miki kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, kina so ki ce mini baki san inda zan same shi ba? A matsayinki na uwarsa.
Sunansa kaɗai na taɓa ji, don ban taɓa ganinsa ba, balantana in san shi.
It's all about this clean-cut fashion of Casanova. He's got abundant riches at his disposal. Mijin Biza.
Wani mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel?
Na amince tun da ya riga ya aure.
From the palace of Kashiwa, Abnur Entertainment comes another mind-blowing thriller, Mijin Biza.
Na ga kamar kin tsaida ni ko?
Ni?
Mata masu mutunci idan aka ba su lift sai su nuna ba su so, amma ba wai dan ba sa so ba, dan su kare mutuncinsu kawai. Ta haka ki bani dama in taya ki kare mutuncin ki mana.
Daga ganin Sarkin Fawa kawai sai miya ta yi zaki.
A'a, kar ki canja min topic ɗin da nake. Ina maganar aure kuma ki kawo maganar miya.
Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba.
To in dai haka ne, daga gobe ki je ki haɗa wa kanki lefe masu kyau sai ki min lissafi.
Mijin Biza. He set his trap, reaches out for his target, hit the jackpot, and vanishes into thin air. Mijin Biza.
Na amince ka amince da ni, ina son ka. Mijin Biza. Ba gudu ba ja da baya akan ka ban shakka. Mijin Biza. Ba ni yin kalma ta ko da za a min duka. Mijin Biza. Ban ka koko da na miko ka zo ga mun fata na alkhairi.
Mijin Biza.
Sabon launi ko an gina sai an saba. Dan marane na saka munan masoya ban fida.
In ji mai sabon launi ko an iya sai an saba. Barrako in ya saka shi da kai ne zai fidda.
Duniya mai yayi na faɗa kun ji matan zamani. Yau da ni ta yi kawa wata ran na sani sai ta bar ni. Ni kuke yin marari yau gobe ni da ku sai dai nuni. Ai rawar 'yan mata ce hankali ake so ku yi taka.
Mijin Biza.
Amma dai ki ba su haƙuri, tunda kin ga hotel za mu zauna.
Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel suka ce wata karuwa?
Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya.
To a gidan nan aka fara wannan tarihin, a ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan ba kyakkyawan tarihi ba ne ba.
Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kaman kun tada auren nan ne. Yanzu yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar tafiya ta.
Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu, Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Wannan matan furare ce, domin ya daɗe da sakinta. Jira kawai take ta ayu ta ijiye masa jaririnsa ta kama gabanta. Kusan duka waɗannan yaran haka aka same su. Matansa ke da aihuwa, ni ke musu jego.
Ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayanku, kuma sai Allah ya saka mu.
Kin ji na roƙe ki ki yafe min ne?
Watch how the game ends. It's Adam Zango against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliyu Tsamiya, Maryam Booth, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin Biza.
Ni da nake biyan naira 30,000 duk kwanan duniya ban gaji da zaman hotel ba, sai ke da kike zaman bulus.
Mijin Biza.
Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah sakin ba na yi gaba da shi.
Ƙarya kike, baki isa ba.
Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da ta zo gidan nan za su yi rigima, kin ga da ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan.
Ita kuma haka take?
Ƙarfi gare ta.
And directed by Falalu A. Dorayi. Mijin Biza, marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited.
Ni mata aure ce.
Mijin Biza, hitting your screen soonest.
Taurari nawa ne a samaniya? Shin ka taɓa ƙoƙarin ƙirga su? Da za ka yi ƙoƙarin ƙirga su? A babu za su kai miliyan 1000 sau 6,000, hakan ma a rukunin duniyoyinmu ne. To rukunonin duniyoyi kuma sun kai nawa? Malaman fasaha suna cewa sun kai miliyan 2,000 ko fiye da haka. Idan fa a ce a cikin waɗannan duniyoyi da yawa akwai wani a cikin wata duniya daban wanda yake kama sak da mu, kuma kamar mu yana ƙoƙarin zuwa duniyar wata da kuma duniyar Mars, kuma su ma saboda suna neman mu suka zo nan duniyar. Abin da aka sace a wajensa na'urar kiran jirginsa ne. Ba tare da wannan na'ura ba, ba zai taɓa komawa duniyarsa ba. Gashi bai iya yarenmu ba, kuma baya da wasu abokai a nan. Cikin kaɗaici, tunaninsa yana kan abu ɗaya ne kaɗai. Yanzu ta ya zan yi in koma gida?
भागी जिंदगी रे पीछे पीछे मैं चली रे नई नई राहों पे। जाना मुझे दूर कहीं, कांधे पे ख्वाहिश कहीं सपने निगाहों में। किसको पता किस मोड़ पर कोई अजनबी मिल जाएगा, दिल को मेरे छू जाएगा, हंसाएगा रुलाएगा। डिंगा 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 रे। अरे डिंगा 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 रे। अरे डिंगा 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 रे।
Ga tikiti, tikitin da ya hau kai, tikiti, tikiti, tikiti.
Malam, kai haƙuri, ni na fara ɗaga hannu.
A'a, gaskiya ki haƙuri, ni fa na fara tambaya sannan sai kika zo.
To amma ni babbar masoyiyar Rali Rai Bachchan ce.
Kamar dai da nake ni babban masoyin Amitabh Bachchan ne.
Duk fa waƙen rubucensa na karance su tun ina 'yar shekara 10.
Ni kuma tun ina shekara 5 na haddace duk maganganunsa na fim, kuma ba tare da rediyo ba.
Sai da magana ɗaya, wa za a sayarwa da wannan?
Amni.
Ba ni kawai, wannan ba abin da zai gane.
Euro 100.
40 ne fa za ka sayar 100? Kuma a hakan ma tikitin bogi?
Sai da ne awa 6 fa a layi kafin na samu. Lokaci kuɗi ne.
Shikenan, kai ka je ka saurara.
A ke ki je kawai ki je. Na bar miki, ke mace ce. Yawa, minti ɗaya, minti ɗaya. Ko kuma dai za mu iya raba tikitin ne. Ke ki fara shiga ki ji karatun waƙenki, idan an gama da wannan gabar ke sai ki fito, ni kuma sai in shiga in ga yalla bai Amita, kin ji dan Allah.
Kai amma ka kawo shawara fa. 10, 20, 30, 40.
50.
Ga wannan.
96.
96. Ga 96, kaɗan mana rage. Ko ba komi ƙasar mu ɗaya ko? Jinjina ga uwa Indiya, ko ba haka ba?
Jinjina ga ƙasa, euro 100 ne kuɗin. Tikiti, tikitin da ya hau sama, tikiti.
Yau a kawo. Dan Allah zaka iya ara min euro 4? Dan Allah, zan iya jinginar maka da agogo na ma idan kana buƙata. Dan Allah kawo, tikitin ƙarshe ne.
‘Yata, a gidan ya riga ya cika, babu wani sauran tikiti.
A'a kawu, ga wani jarumi can yana sayar da tikitin bogi.
Shaida ne tantiri. Ire-iren waɗannan mutane su suke ɓata mana sunan ƙasa. ‘Yata, ki tsaya nan kin ji ko? Bari in je in kawo miki tikitin.
Na gode. Kawu?
Wa?
Kace kuma wa kawu, ba ni tikiti.
Oh, tikiti. Euro 100 ne kuɗinsa.
La, tsohon macuci, makaryaci mara mutunci, hama ko kawai maci amana.
Ke ki iya bakinki.
Na gina iya bakin aikin banza kawai. Tun da abin na ya ne.
Jami'an tsaro!
In ya so Tsoho kawai.
Jami'an tsaro! Jami'an tsaro!
Ke, so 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 so.
Ai ban yi maka komai ba ma tukunna.
Mu je, mu je da Allah ke.
Sai dai ba mu sake haɗuwa da kai ba, amma sai na kundume ka. Yau kawai an waye gari. Wannan wani irin zamani ne muke ciki?
Da Allah ki manta kawai. Ki cire abin a ranki, ya wuce.
Ta yaya zan cire abin a raina? Shi yana can yana jin waƙe mai daɗi, ni kuma ina zaune a nan.
Kawai ki bar zancen nan aka ce. Dawo da abin da ya riga da ya wuce ba abin da yake face sa mutum ɓacin rai. Ga gobe can tana daga hannu, ita tunanin mutum ya kamata ya tunkara. Da yake nakan ɗan yi rubuce-rubuce haka.
Da kyau fa, yi sauran na ji to.
Ina, ba zan iya faɗan sauran ba. Idan kika ji sauran, za ki iya cewa in aure ki.
Ka taɓi dai?
A'a, da gaske nake. Kina matuƙar ƙaunar Yallaɓai Rai Bachchan. Wata mata ta same shi da safe, ya karanta mata wasu waƙe. Zuwa dare kawai ta aure shi. Shi na karanta.
Da gaske?
To dama mana, 12 na jira. Ke dai kawai za ki gani. Amitabh Bachchan.
Jaggu.
Jaggu.
Sunana. Baba da ya samu suna mai tsayi. Jagat Jandi. A makaranta kowa ci tsokana na. Shine na rage masa tsayi.
Jaggu. A nan kike da zama?
A'a, a Delhi. Shirin talabijin nake gabatarwa a nan. Kai fa?
Ni sunana Safraz, ina karanta zanen gidaje, ina taɓa aiki kuma da nan ofishin jakadanci na Pakistan.
Me yasa sai wannan ofishin?
Saboda ni ba Pakistani ne. Kin ga kenan ba zan samu aiki a ofishin jakadancin Indiya ba ko? Me ya faru ne?
A'a, ba komi.
Daga kiran Pakistan shikenan murmushi ya tafi. To shikenan. Allah miki albarka.
बिन पूछे मेरा नाम और पता, रस्मों को रख के परे। चार कदम बस चार कदम, चल दो ना साथ मेरे। बिन पूछे मेरा नाम और पता, रस्मों को रख के परे। चार कदम बस चार कदम, चल दो ना साथ मेरे। बिन कुछ कहे बिन कुछ सुने, हाथों में हाथ लिए। चार कदम बस चार कदम, चल दो ना साथ मेरे। बिन कुछ कहे बिन कुछ सुने, हाथों में हाथ लिए। चार कदम बस चार कदम, चल दो ना साथ मेरे। राहों में तुमको जो धूप सताए, छाँव बिछा देंगे हम। अंधेरे डराए तो जाकर फलक पे चांद सजा देंगे हम। छाए उदासी लतीफे सुनाकर तुझको हंसा देंगे हम। हंसते हंसाते यूं ही गुनगुनाते चल देंगे चार कदम। ये ना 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 ला ला ला।
तुम सा मिले जो कोई रह गुजर, दुनिया से कौन डरे। चार कदम क्या सारी उम्र चल दूंगी साथ तेरे।
बिन कुछ कहे बिन कुछ सुने, हाथों में हाथ लिए। चार कदम बस चार कदम, चल दो ना साथ मेरे।
Mun gode.
Mama, Baba ta fara soyayya.
Ta fara soyayya. Ta.
Gaskiya ya haɗu. To nuna mana hoton.
Me aikin yaron? Ba dai a gida ɗaya suke da kakanninsa ba ko? Ku nutsu kawai zan gaya muku komi. Da fari da me sunansa? Safras.
Musulmi ne?
Eh baba, yana karatun zaren gidaje ne. Iyayen shi suna Pakistan. Pakistan?
Wani Pakistan? Pakistan ɗaya ce a duniya, mama. Lalle ba ki da hankali. To ki sani wannan rashin hankali sai dai bayan mutuwa.
Jagu, ki tsaya, kada ki yanke layin nan, ina zuwa. Yanzu zan yi sauri, ina zuwa, ina zuwa. Mai girma malami, wani bala'i ne ya same muka, taimake mu.
Ni dama na riga na san inda babu zai je. Tun ina ƙaramar yarinya, na fi ganin fuskar Malam Tafaswi fiye da na iyayena.
Mama, sai na dawo.
A jikin jakar makaranta na ne, bangon ban ɗaki da ko'ina. Malam Tafaswi yana ko'ina. Hatta kafin a yi gyaran haƙori sai an jira lokacin da ya bayar na sa'a. Tafaswi ya baiwa baba akwatin gumaka. Akan kowane aiki akwai gunki. Idan baba na gudanar da harkokin kasuwanci, gunkin Lakshmi yake nuna wa na'ura. Idan yana motsa jiki, gunkin Hanuman yake ajiyewa. A na'ura, a yanar gizo-gizo, neman albarka da nasara, duk Malam Tafaswi ne, ana ganin duk wata nasara sai da shi.
Ranka shi daɗe. Jago, maza ki ba albarka.
Me yasa Jagat Jandi? Akan me yasa za ki kashe kanki? Kai, ɗauki abin rubutu ka rubuta. Ya Ubangiji. Ka taimake ni, Ubangiji. Eh. To shikenan. Duk abin da ka ce, Ubangiji. Ki duba gaskiyar abu, Jagat Jandi. Wannan matashin ba Pakistani wanda sunan shi Safraz zai yi miki ƙarya.
Safraz ba zai taɓa cutata ba.
Yarinya, ki wa kanki shaida. Ki sani cewa duk duniya waɗannan mutane ba abin da suka iya in ban da ƙarya. Moriyar ganga zai ci a kanki. Sannan ya jefar da gangar domin ba zai taɓa aurenki ba, na tabbatar miki da wannan.
Jago, ki maza maza ki dawo gida dama. Dare ɗaya kika ƙara a nan garin, ba ni ba ke. Zan sallama ki.
Sahani, ka banna ni zan yi magana da yara. ‘Yata, ki danna madannin gogewa. Ki cire shi daga zubin rayuwarki.
Sannu dai. Me faru?
Kana sona?
Ƙwarai ina son ki. Me?
Za ka aure ni?
Wai, me ya faru ne?
Eh ko a'a, Safraz?
Eh, amma
Gobe.
Gobe?
Gobe za mu yi aure. Hangen Malam Tafaswi ba daidai ba ne. Zan tabbatar da haka.
Malam James Herrick da Malama Oprah Brown, ku ne gaba.
James bai zo ba.
To ki je kiwo mai ɗaura aure bayani.
Da Allah za ki iya ɗan riƙe min wannan?
A ba komi.
An ce in baki wannan.
Nawa ne?
Eh.
To na gode. Wasiƙa ce daga Safras. Ba zai yiwu mu ci gaba ba saboda ahalinmu. Ƙasashenmu, addinanmu, mutanenmu, komi ya bambanta. Ta yaya za mu iya rayuwa cikin farin ciki? Ba zai yiwu ba. Kada ki yi ƙoƙarin tuntuɓa ta. Ki yi haƙuri.
Ina za ki je, malama?
Delhi. Na koma birninmu, amma babana baya sona da zaman gida, sai na fara aiki a tashar labarai.
Mai gida ya ce a kawo kowane irin kare, so yake dasa babban labari.
Tashar labarai idan ba wani labarai, to sai a ƙago wani labari. Ya ɓata.
A san inda take ba? Idan aka samu wannan a tattaɓi fike. Wancan mutumin yana tare da kyakkyawan labari, ki je ofis, zan zo in same ki.
To ki dai sauri ki zo.
Sannu fa, me yasa kake raba waɗannan takardun?
Har yanzu ban samu mafita ba ne a kai ai. Shi bai neme ni ba kuma ni ban same shi ba. Rayuwata ta shiga cakwakiya. Ni ban san wace duniyar ma ya je ya zauna ba. Amma kake san da yake?
A'a. To me yasa kake sanye da wannan hular kwanan?
Saboda na koyi wani abu ne. Wannan launin ɗaurawar daga nesa ɗaukar ido gare shi. Duk cikowar da aka samu na ababen hawa, mutum na gane tasi daga nesa.
Saboda haka.
Saboda haka ni ma daga nesa gunki zai iya gano ni. To idan ba taka ba, ta zai iya gano ni a cikin miliyoyin mutane? Eh.
Ɗan yi ta hagu kaɗan. Yawwa, to haka yayi. Allan baya? Jagu a kafta.
Waye ce dabbobi ba sa kashe kawunansu? Wannan Niku ne, karen Dr. Sweetie Singh daga Ramesh Nagar, Delhi. A watan da ya gabata, wannan karen so uku yana yunkurin kashe kansa. Ya yi ƙoƙarin faɗowa daga sama, sannan ya cinye ƙwayoyin sa bacci, sannan ya hankaɗa kansa cikin wuta. Me yasa ya yi waɗannan abubuwan? Yana da wata cuta ce da ta samu ƙwaƙwalwarsa? Ko kuma Niku?
Ya dai, Jagu, me ya faru?
Wai wani irin shirman banza ne wannan Nitu?
Muna sa ran za mu tattauna da wannan hamshakin mai kuɗi, amma dai sai mun dawo daga hutun rabin lokaci. Da kyau, a kawo maka shayi? Shayi, wani dala ya kawo shayi yanzu yanzu nan.
Jerry!
Wayo Allah.
Wai me kake tunani? Wannan karen yana cikin damuwa ne? Yana da ciwon hauka? Ko kuma wani nau'i na taɓin hankali da ke sa shi aiwatar da wasu abubuwa?
Ko ma dai mai tuni mai malalata.
To wannan ai shi ne, ta yaya hakan zai zama matsalar wani? Saboda haka me yasa za a nuna wannan shiririta akan kare ga mutane?
To kenan me kike ƙoƙarin cewa?
Zo da Allah, riƙe wannan. Kalli wannan. Yau mun haɗu da wani da yake raba waɗannan takardun wa mutane, wai yana neman abin bauta.
Ya same shi?
A'a, bai samu ba.
Neman Ubangiji, addini kenan. Ya sami Ubangiji shine abin labarai to. A lokacin da ya same shi sai ki kawo shi nan sai dora shi a talabijin.
To amma
Kin riga da kin san tsarin kamfani. Ba labarai akan addini, ba labarai akan Ubangiji shine.
Wai me matsalar ka ne? Ina wannan gwarzon wanda muka sani tun baya?
Kina so ki ga wannan gwarzon? To kalli nan, kalli wannan. Uku uku ne a daidai nan, kin gane? Kin gani? Ba kuma wai aihuwa na aka yi da su ba. Ina abokin babanki wannan malam tafasui din. Ina da shirin labarai da zan yi na sukarsa domin ko almajiransa ne suka sukurkule min kataryata daidai nan kuibin dama. Tun daga lokacin da yake in dai har zan zauna a ƙasar nan, to ba ni ba wata sabga ta addini, to wannan shine. Ina da shiri zaki iya fecewa sai an jima. Barka da dawa daga hutun rabin lokaci. Muna magana ne akan babban ɗan kasuwa.
Ubangidana bai bani damar bibiyar wannan labari ba, amma kuma bayan sati 2, labarin sai ya sake shigowa rayuwata.
Ba ni waje, ba ni waje.
Kai kuma za. Shashashan banza mara hankali, yau abin bautan kake wasata.
Malamin majami'a shi ba barawo bane. Jakata ce ta fada cikin akwatin lokacin ina ƙoƙarin bashi kuɗi daga ciki. Yana taya na ɗauko jakar ne kawai. Gaskiya nake faɗa. Za ka iya bincikawa ma da kanka. A cikin jakar da akwai 5,000. In ka duba za ka gani. Malamin majami'a nawa ne fa wannan?
Dama, bakin ce sadaka za a bayar ba, saboda haka sun zama na abin bauta. To kuma su tafi.
Kai, me yake nan kai a can wajen?
Kuɗi na je ɗauka. Saboda an karɓi kuɗi na kuma ba a min aiki ba.
A'a, dakata dai. Ina gani bayan ka ciro wasu kuɗaɗe, sai ka ƙirga sannan ka mayar da wasu ciki.
Daman kuɗin da na sa a cikin rufi 200 ne shine na ɗibi kayana, sauran kuɗin kuma na mai da shi ciki.
Kafin yau ba kai ne na ganka da sarƙoƙi da yawa a wuya ba?
Yanzu na rabu da su, ba zan sake sawa ba.
Me yasa ka liƙa waɗannan stikokin?
Kare kai. Da yawa mutane ba suna sa hoton gunki a jikin katangarsu ba don kar a buge musu? Shi yasa ni ma na lillika ana saboda kar a mare ni.
Hello Nitu, kina ina? Ki zo ki ɗauke ni, bana da kuɗin koma gida, kin ji? Daga baya zan gaya miki me ya faru. Kina ji ko? Ki zo daidai babbar majami'an na wacce take gefen hanya. Ki sauri da Allah, na gode, yauwa.
Ga wannan na baki.
Na me?
Na hawa mota saboda ki je gida. Idan na ga mutum ya kasa tafiya gida, abin yakan man tausayi.
Jimana!
Abin da kawai nake da shi kenan. Aljihuna ba komi.
A'a, ba zan iya karɓan wannan ba.
Me yasa?
Kai ma ai za ka je gida ba? Kuma kai ma baka da kuɗin mota.
To ai ni ko da kuɗi. Zuwa gida ya gagare ni.
Me yasa ka ce haka? A ina kake da zama?
A halin yanzu dai ina rayuwa ne a Bauri. To amma kwanakin nan kuɗin masauki ya ƙaru. Shine na koma kwana a magarkama.
Magarkama? Kana nufin ofishin 'yan sanda?
Eh, ƙwarai kuwa, a nan birnin Delhi. Abinci kyauta ma suke bayarwa.
Kuma kai kana so ka shiga ka kwanta kamar masaukin baki?
Muje, zan gwada miki. Muje. Tsaya a nan. Kai, habago! Kalli kaga!
Lallai zan ɗora ka akan network. Gai.
Jagu.
Yau ni tu zauna a baya, zan bi waccan motar ne.
Motar me kenan kike magana a kai?
Labarin mu. Ɗauko jikar.
Ya kai?
Ina buƙatar wasu kuɗaɗe. Sauri ne tu.
To gashi.
Na gode, sai an jima. Yalla bai, barka dai.
Ina jinki.
Dama ina so in shiga magargama ne.
Me yasa?
Saboda ina so in ga wancan.
Madam nan ya yi miki kama da gidan cin abinci ne ko kaka? Inda zaki shigo ki ci ki sha ki hira da abokanan ki dan ya miki kama da wannan wajen ne? Nan magarkama ce. Wanda ya aikata laifi shi kada yake an tayawa zuwa magarkama. Madam, ba da cin hanci laifi ne.
Ai na san laifin ne, shi sa na miƙo.
Za a iya an taya ki fa.
A an taya nan, dan Allah.
Na gode, Malam Pandit.
Awa ɗaya gare ki.
Sannu? Ina so ne na san labarinka. Ka bar labari.
Kamar ya?
Ni ma'aikaciyar labarai ce. Rahoto ne aikina.
Yi tambayar ki. Da abin da kike so ki tambaya, ki tambaya.
To da farko, yaya ne sunanka?
Eh to ba zan ce ina da suna ba. Abin da ne na sani shine kowa yana kira na PK.
Me aikinka?
Me zaka duniyar wata?
Astronaut? Kana nufin mai aikin zuwa wata?
Mai haƙo a wata dai, ba yadda kika faɗa ɗin ba.
To shi kenan. To a cikin duniya wacce ce tafi burge ka?
Duniya ta mana.
A'a, bayan duniyar da muke ciki fa.
Eh ƙwarai na san wannan duniyar kyakkyawa ce. Na ce duniya ta. Idan dare yayi ba, duniya tana can sama, ina ganin duniya ta. Mun ji mamaki da muka gano cewa akwai wata duniya kuma a cikinta akwai mutane, mutane masu kama da mu. Saboda haka aka turo ni nan domin na yi bincike, amma kuma da na zo nan, shine kawai sai wani ya fauce min masarrafina. Kuma in ba masarrafin, ba zan iya tura saƙo ga gida ba. Idan kuma ban tura saƙo ba za a zo daga gida ba a ɗauke ni. Ta yaya zan iya gaya musu cewa wannan duniya mai haɗari ce, ba za mu iya rayuwa a nan ba?
Sannu, na ce ba?
Ya kai.
Buɗe min ƙofa, ina so in je gida ne.
To madam, shi wannan hukunci na waje da ke yanke shi ba na ciki ba.
Ka gani fa ba ɓarauniya ba ce.
Ko wani barawa ma aka yake faɗa.
Ina Malam Pandit, da Allah ka kira shi.
Fandi ya fita zaga unguwa.
Malam Pandit! Malam Pandit!
Ke barauniya, rufa mana baki ko kuma in haɗa miki maza. Kin ɗauka ni mahaukaci ne kuma zancen banza nake ba?
To in ba haka ba yaya ne? Kana so ka ce mutanen duniyar taku Hausa suke yi?
To ayin baki sani ba abin da ya faru. To mu ai sam duniyar mu ba ma da wani yare. Da tunanin mu muke magana. San ba a samu wani rudani, amma a wannan duniyar sai mutum ya faɗa abu daban, amma yana nufin abu daban. Kalma ɗaya sai ka ji ta da ma'ana huɗu. Idan mutum ya ce da kyau, yakan ba da nufin abu ya tafi yadda ake so. In aka zara ido kuma aka ce da kyau, to mutum zai ga me zai biyo baya kenan. Mace ta sa sabon kaya ta ce maka da kyau, tambaya ce wai. Idan kuma mutum ya yi abin bajinta, sai ka ji an ce ba kyau, wato ya burge kenan. Kuma an ce ba kyau, ba kyau. Sai mutum ma ya tuno wani abu, za ka ji hajjiya ake. Da kyau. In dai har kana so ka gane rabe-raben dole sai ka mai da hankali yadda ya kamata kafin ya gane kowanne me yake nufi. Saboda tsabar rudanin da ke ciki sa'o'i 6 ne ina koyo, tukunna na iya yaran.
Kana so ka ce a cikin sa'o'i 6 kaɗai ka iya gaba ɗaya yaren Hausa?
To ai kafin lokacin na kasa riƙe hannaye ne. Daga baya da ƙyar na samu wata yarinya muka zauna tare da ita na sankama hannayenta shine gaba ɗaya na sauke Hausar da ta iya a cikin jikina.
Kai, kana da ƙwaƙwalwa mai dariya ne ko? Ko me sanin ka yana da iyaka? So kake ka ci hannayenka tamkar wayoyin USB ne? Wanda yake ɗaukan abu daga wannan na'urar zuwa waccan na'urar? To kuma kayanka fa? A duniyar ku kenan kuma ana sa jeans.
A duniyar mu ba ma sa. A duniyar mu ai mu sam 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 ba ma sa kaya. A farkon zuwa na nan, na ɗauka mutane daban-daban suke da juna. Ba kamar mu ba a duniyar mu fatar mu duka iri ɗaya take. Na ce la wasu fatar su sheƙi take, wasu kuma kalli fatar su baka kirin. Na ce abin mamaki. Na ce la wasu kuma zaka ga fatar su mai launi, wasu kuma fara tas. Wasu fatar su ɗamammiya ce, wasu kuma fatar su a sassake take. Wata rana kawai sai na ga wata mota. Mota mai rawa. To a wannan lokacin ne na gane cewa yadda fata take a jikin mutanen duniyar nan haka take a jikin mutanenmu. Bambancin dai kawai shine a nan mutane suna sa wani abu domin su rufe fatarsu su yi mata kwalliya.
A wannan lokacin ne na ce lallai ni ma yanzu zan saji da al'umma. Amma kuma sai na kasa gane me yasa mutane suke ta yi min dariya.
Malam daga buje buje buje.
To a wannan lokacin sai na gane cewa ashe kayan mata daban, na maza ma daban. Sannan kayan da ake sawa da rana daban da wanda ake sawa da daddare. Haka zalika kayan wasa daban, kayan cin abinci daban. Wata rana a cikin kayan da na sa, sai na samu wani hoto. A hankali a hankali sai na fahimci cewa lallai fa mutum yana buƙatar wannan hoto domin ya rayu a wannan duniya. Cewa in dai na ba da wannan hoton zan samu abinci. To daga nan kawai sai na fara harhaɗa hotunan wannan tsohon mutumi. Ya ne malam? Ya kake ta bani waɗannan kuma? Wannan littafin ai sai shagon littafai malam. Yawwa, to ka ji ɗan gari. To ga karas ɗinka. Nan take sai na gane cewa wannan hoton yana da amfani ne a jikin takarda ɗaya kacal. Sauran takardun a jikinsu hoton baya da wani tasiri. A duk lokacin da na buƙaci kuɗi ko kayan sawa, to a mota mai rawa zan samu. Mota mai rawa ce banki na kuma ita ce tela na. A irin haka sai wata ranar sa wasu kaya masu ban mamaki. Yayin da ya zama na bana buƙatar na ba da wani hoto kafin a ban wani abu. Kawai sai dai na ga abinci ya zo gare ni.
Yalla bai, ga wannan.
Na fahimci cewa idan dai har ina buƙatar na samu masarrafi na, sai na iya yaren wannan duniya. Idan dai ba yare, to fa ba abin da zai yiwu a nan. Sai na tuna da wani mutum wanda a nawa ra'ayin salon shigarsa akwai matsala, amma ba ta yadda zan iya gaya masa. Daga bisani kuma sai na yi tunanin cewa ai na bata masa salonsa. Sai na ce to bari mai da shi yadda yake da.
A yau ne muka samu labarin ziyartar shugaban ƙasa zuwa makarantar kwana ta yara, inda ya je domin ya jajanta.
A hanya ne na haɗu da shi. Wasu amagawa ne kawai suka kaɗe shi suka fece.
Gaskiya kwakwalwarsa ba lafiya. Bai tasiranta da abin da ne ba.
Ko dai shi ɗin kurma ne yallaɓai.
Kai! Da alamu yana ji amma dai baya ba da amsa. Gaskiya yana ga kansa ya bugu ne sosai. Ya manta komai. Shi kenan mantau ta taɓa shi.
Kai ka tuna waye ya banke ka? Ka tuna lambar abin hawan? Ba ka iya tuna komi? Mu je dan uwa. Mu tafi tare. Har zuwa lokacin da kwakwalwarka za ta dawo daidai, za ka kasance baƙona. Ana cewa maganin cutar mantau, ka koma daidai inda matsalar ta same ka. To idan kai haka tunaninka zai dawo kanka. Ni ma a cikin wani fim na kalla.
Magana da yake faɗa a wannan lokacin yana da matuƙar muhimmanci na fahimce ta. Lalle yana da muhimmanci na riƙe hannunsa domin na iya yarensa.
Ai na gaya maka wannan motar ta a tunanin ya tafi haka ne da baka iya bambance namiji da mace? Tsaya ka ga.
Kalli lasisin tuƙi na. Jinsi, namiji, mazaje, mutum, sakago, hamago.
In dai fa har ina so na koma gida, ya zama dole sai na riƙe hannun wani.
Na fahimci matsalar ka ɗan uwa, amma kada ka riƙe hannu ido na ganin ido. Duk da cewa hakan abu ne mai ba annashuwa, zai iya zama hadari a gare ka. Ba sai ka ci gaba da haƙuri ba. Taho, taho mu je zo. A nan wajen ba ma hannu ba, ko kafan wa ka kama, babu wanda zai shege ka. Taho, zo zo.
Wannan kyakkyawan waje ne, sai na fahimci cewa mutanen wajen suna da kirki kuma ga su kyawawa. Kowace a wajen ƙoƙari take ta riƙe hannuna, sannan ta kai ni gida. Sai kawai na haɗu da wata natsatsiyar yarinya wacce na ganta a natsa take. Sunanta Fuljariya.
Fuljariya, ki kai shi ɗakin cin amarci.
Fuljariya ta kasance mai haƙuri yayin da na tsawon sa'o'i 6 ta zauna ta yi shiru yayin da na sauke yarenta zuwa jikina daga nau'in furucinta da kalmomi ɗaya bayan ɗaya duka sai da na sauke komi zuwa cikin jikina.
Karanka na farko kenan. Hakan sharar fage ne a wajenka?
Eh.
Daga ina kake ne?
Na zo ne daga nesa. Wajen baki taɓa jin sunansa ba.
Amma kana magana kamar yadda muke yi.
Yanzu kika koya min. Saboda haka nake magana kamar ke yar uwa.
Kai, daga yar uwa sai in koma babarka ko? Tashi, masa tashi ka fita.
Danwa! Danwa, tashi danwa tashi. Danwa ka tashi mana ka tashi. Danwa!
Yanzu kuma kana magana danwa?
Danwa, ina buƙatar taimakon ka danwa.
Wani siddabarin kuma Fuljari ya taimaka?
Danwa, ina so ka zo tare da ni danwa.
Magana ta gaskiya shi ruwa baya tsami banza. Lallai ya kamata mu yi bayani wa likita ta yadda za a samu tunaninka ya dawo.
Da kai wani aiki mai muhimmanci ne danwa, ka zo tare da ni, mu yi sauri mu je. Tsaya a nan, dakata, dakata a nan. Danwa, a wace ranar a daidai na aka fauce mu abun wuyana. Kuma wannan abun wuyar shi nake buƙata dan uwa.
Yana da daraja To ji nan dan uwa, duk yadda aka yi ɓarawon nan ƙauyenmu ne, amma ina mai tabbatar maka da cewa abun wuyan yanzu ya isa Delhi.
matuƙa ma kuwa.
Idan za mu iya bin diddigi inda aka sai da shi, za mu iya kama shi.
Saboda haka sai na je shan dan uwa.
Ina kenan?
Delhi. Yallaɓai.
Ya kai.
Masarrafi na aka sace min yallaɓai.
Kai ka sha giya ne? Samo musarrafin naka shine ya zama aikin 'yan sanda.
Ba masarrafin talabijin ba ne ba fa.
To na me?
Ba zan iya faɗa na me ba, amma ya kasance an yi shi kamar abun wuya ne, sai dai aikin shi babba ne.
A ina aka ma satar?
A Mandawa ne.
Me? An sace maka abu a Mandawa, sai kuma ka zo Delhi neman sa?
To amma ai yadda aka yi barawon Delhi ya zo.
Sai aka yi yato.
Na biyo barawon ne nan.
Kai 19. Mutum miliyan 2 ne a garin nan. Ɗan sanda mutum ne ba Ubangiji ba. Ɗan sanda mutum ne, mutum ne ba Ubangiji ba, Ubangiji ba, Ubangiji ba, Ubangiji ba, Ubangiji ba.
Ubangiji kadai shi zai iya taimakon ka. Ka rigi Ubangiji kadai shine kawai zai iya taimakon ka. Ka rigi Ubangiji kadai shine kawai zai iya taimakon ka.
Ta za a yi mu sani?
Ubangiji ne kadai ya san wannan wajen, wannan wajen, wannan wajen, wannan wajen, wannan wajen, wannan wajen. Kawai ka sa imaninka akan Ubangiji, yaro.
Waye wannan Ubangijin da ake cewa shine zai taimake ni? Saboda kowa sai je na cewa Ubangiji. Daga baya abin da na gani hankali na ya tashi sosai. Mutanen wannan duniyar sun yi hotuna da kuma gumaka, kuma sun samu wani waje sun yi mishi gida, har layuka ne a cikin gidan nasa, inda dubbannin ɗaruruwan mutane suke zuwa gare shi, yayin da ake ba shi kuɗi kaɗan yake magance matsalolin al'umma. Irin wannan tsafi samsam babu shi a duniyata. Samsam na kasa yadda da abin, amma sai dai nace bari in jaraba ko da so ɗaya ne. Ba na abin bauta ɗan uwa.
Wanne kake so? Wannan rufi 20, 50, 100, wannan 500.
To me bambanci tsakanin na rufi 20 ɗin da kuma na rufi 500?
Girman ne kawai bambanci, amma duk aikin ɗaya ne.
Kenan na rufi 20 ɗin ma zai biya min buƙata ta?
To kawo 15. Na ce kawo 15 ɗin kawo.
Gunki yunwa nake ji. Ka bani abin da zan ci. Gaba ɗaya na fita hayyaci na. Lalle wannan abin bauta yana aiki. Lokaci yayi da zan koma gida. Abin bauta. Wani ya sace min masarrafi na. Ina roƙonka dawo min da shi, zan koma gida. Wannan abin bautan batirin shi yayi sanyi ne ko kuma yaya ne? So ɗaya kawai ne amfani da shi kuma ya daina yi.
Me kake nufi ne wai?
Ina nufin ka sa mishi sabon batiri. Gashi.
Ai baya buƙatar wani batiri kafin ya aiki.
To amma me yasa ya daina aiki? Ko dai shi wannan din mara nagarta ne?
Kai wannan mai karko ne na haɗa shi.
Kenan kai ne ka haɗa abin bautan?
Ƙwarai, da hannaye na na haɗa.
To kai ne ka halicci abin bautar ko kuma abin bautar ne ya halicce ka?
Ubangiji shi ya halicce mu dukanmu. Amma wannan gunkinsa ne muke sassaƙawa.
To me amfanin sassaƙa gumakansa?
Domin mu masa ibada kuma mu roƙe shi mana, mu gaya masa farin cikinmu da damuwarmu.
Kenan an sa na'urar sadarwa ne a cikin nan ɗin? Ta yaya za mu ji idan ya amsa mana?
A'a, Ubangiji baya buƙatar wata na'urar sadarwa. Kai tsaye yake sauraron ka.
To inda yana sauraro na kai tsaye, me amfanin wannan gunkin?
Wai me zan gaya wannan yaron ne? Harƙalar ta mu kake so ka bata? Me matsalar ka iye?
Masarrafi na ne aka sace min, kuma na roƙi gunki akan ya gaya min ina yake.
Kai fike ne?
Me kuma fike yake nufi?
Kana ji dan uwa, ƙaramin gunki kamar wannan ba zai babban aiki kamar wancan ba. Ba zai iya kama barawo ba. Baka ganin kafafuwansa gajeru ne? Abin da zaka yi yanzu ka shiga cikin majami'a. Akwai makikin gunki a ciki. Ka kama kafafuwansa, kafafuwansa da sauri suke. Ka bashi waɗannan abubuwan ka dan hada da kuɗi, buƙata ka za ta biya.
Wannan ɗin rufi 200 ne.
Kowa yana jira layi ya zo kansa ya miƙa kuɗi da kwakwa domin buƙatarsa ta biya. Bayan sa'o'i 2 layi ya riga ya zo kaina. Abin bauta, abin bauta, abin bauta, ka dawo min da masarrafi na. Ina yake?
Kai, ka hanzarta ka yi gaba mana.
To ai ba bani masarrafi na ba tukunna. Yalla bai, bai biya min buƙata ta ba kuma na riga na ba da kuɗi na.
Bukatar ka za ta biya.
Yaushe kenan?
Waye zai iya cewa ga lokaci ɗana?
Kai ka matsa mana, kana ta tare ni.
To ai ni ba bani abu na ba tukunna.
Kai kada ka riƙe layi mana, kai gaba aka ce.
Yanzu idan aka kawo abin da wani kuma ya zo ya ɗauka fa to.
Kai fike ne?
Ah, malama ki dakata mana, ki tsaya mana. To a ina zan samu kayana kenan?
Za ka samu a can asibitin mahaukata.
Me?
Ya za haka kuma na biya kuɗi a nan wajen sai kuma na karɓi kayan asibitin mahaukata?
Kai ku fita da wannan mutumin.
Abin takardar shaidan biya mana to. Ya kamata abin takardar shaidan biya. Ta yadda na je karɓar abu na zan iya gwada shaidar cewa na biya.
Kai tafi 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 tafi, je ka je ka.
To amma Masarafin nawa fa, baban masarafi na ba fa. Dan uwa, na duba gaba ɗaya ban ga takalma na ba.
To ba shakka wani ya ma awon gaba da su. Kawai kai ma ka san gaba na wani. Wannan ba sabon abu ba ne a majami'a.
Yalla bai, wani ne na bashi kuɗin aiki gaba ɗaya amma samsam bai min aikin ba.
Gaya mun sunansa.
Abin bauta.
Cikakken sunansa.
Ban san cikakken sunansa ba.
A ina yake da zama?
Yana can a can majami'a.
Kuɗin naka kuma a hannunsa ne ka danka?
A cikin akwati na sa.
Kuma sai ce zai maka aiki.
To ai baya magana.
Kamar ya, shi kurma ne?
Mai yiwa, duk yadda aka yi.
Na gane. Siffanta min shi.
Kamar wannan yake. Sai dai shi rusheshe ne.
Zo nan, matso. Kai fike ne?
Eh, to amma ta yaya kai ka san haka ake kira na?
Ka ɗauka ni makaho ne? Shekara 20 yana aikin 'yan sanda. Da ido na kawai nake gane bagagge, ba sai na sunsuna ka ko kai wani abu ba. Malam Singh, caje min wannan.
To yalla bai.
Ba ni katin shaidarsa.
Gashi yalla bai.
Dr. Rudy D. Mello. Likita, me yasa ka sha barasa haka da yawa da har ta kai ga kamanta addininka? Ka ruɗe ka kasa bambance tsakanin coci da kuma majami'a. Saboda haka ka je cocinka. Izuwa ga naka abin bautan.
Coci?
Maza ka fita daga nan wajen.
Ah, to abuna ban samu abuna ba.
Kawai ka fita ba abin da zaka ce.
To abuna fa?
Saboda ire-iren ku ne aka gicciye Yesu abin bauta, amma ji abin da kai.
Me? Aka gicciye abin bauta? Yaushe?
Shekaru 2000 da suka gabata. Domin zunubanka.
To amma zunubin me na yi? Ni da yanzu na zo nan.
Kai fike ne?
Eh.
Ubangiji yana kallon ka kuma yana kallon abin da kake aikatawa.
Ina? Yana ina? A ina yake? Yana ina? Me a cikin wancan kofin?
Giya.
Giya. A wannan lokacin sai na gane al'amarin. Abin bauta ya gaji da kwakwa. Yanzu kuma barasa yake so. To barin kai masa. Daga nan sai na fara harara kuɗaɗe. Inda na samu wasu kuɗaɗe daga wata mota mai rawa. Wasu kuɗaɗen kuma na same su daga wannan mutumin kirkin wanda a koda yaushe yake tsayuwa a kan gada. Wanda yake bani iya adadin kuɗin da nake buƙata.
Yanzu ƙarfe 1 saura yayin da za mu shiga
Yalla bai, tambaya nake, nan kusa akwai gidan abin bauta?
Kaɗan ya gaba kaɗan.
Kai dakata. Me wannan a hannunka?
Giya ce. Zan kai wa abin bauta. Yana ina ne?
Ku kama shi ku koya masa hankali.
Daga gani wannan mata tana cikin damuwa gaskiya. Saboda haka domin na san me ke damunta, na riƙe hannunta.
Kai, ina ruwanka da mai takaba za ka kama mata hannu?
Eh? Ya kai ka san tana takaba ne?
Ba ka ganin ta sa farin sari ne iya mara kunya mara da'a.
Komi dai yayi kyau ba? Komi lafiya dai ko?
Gaskiya yana miki sannu akan mutuwar mijinki.
Me? Me? Yaushe?
Ta za yin san yaushe ne? To ba na ga kin sa fararen kaya ba?
Aure zan yi shine fa yasa na sa.
Ina mutane suna sawa ne da musu mutuwa.
Baƙaƙen kaya ne na mutuwa. Sha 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 sha. Kullum wurin kullum.
Kenan duka kukukun na mazajen ku sun mutu ne?
Gani nan a raye kai mara la.
Bayan tsere-tsere da al'umma daban-daban na fahimci cewa 'yan wannan duniya ba abin bautar su ɗaya ba. Kowa yana da ubangijin da yake bautawa, kuma kowace bauta dokokinta daban da ta wani. Addinan sai suka zama kamar kamfani daban-daban ne. Kamfanin da kake ciki shine addininka, yayin da kowane daga cikin addinan da mai kula da shi. Kuma a wannan duniyar kowa yana da addinin da yake bi ɗaya tak. Kamar dai idan kana wani kamfani to ba ruwanka da wani daban. Kamar dai yadda kowa yake bautawa ubangijin addininsa, ba kuma zai bautawa na wani ba. To kenan ni dan wani kamfani ne? Wani ubangijin zan bautawa? In dai har ina so na samu masarrafi na, to sanin haka yana da muhimmanci.
Me kake yi haka?
Ina alamarsa take?
Wace alama?
Alamarsa ta addini mana. Ta yana san wannan yaron dan wani kamfani ne? Ina alamar abin bautansa?
Jami'ai!
Samar wa kaina addini ya ci tara. Yanzu abu ɗaya kacal zan yi. Zan haɗa duka addinai na yi su. Dole dai a cikinsa na san akwai na gaskiya. Kuma hakan zai sa na samu biyan buƙata.
है सुना ये पूरी धरती तू चलाता है, मेरी भी सुन ले अरज मुझे घर बुलाता है। भगवान है कहाँ रे तू, है खुदा है कहाँ रे तू। है सुना तू भटके मन को राह दिखाता है, मैं भी खोया हूँ मुझे घर बुलाता है। भगवान है कहाँ रे तू, है खुदा है कहाँ रे तू। मैं पूजा करूं या नमाज़ें पढ़ूं, अरदासें करूं दिन रात, न तो मंदिर मिले न तो गिरजे मिले, तुझे ढूंढे थके मेरे नैन, तुझे ढूंढे थके मेरे नैन, तुझे ढूंढे थके मेरे नैन। तेरे चेहरे कहीं तुझे पाने की राह है कहीं, हर राह चला पर तू ना मिला, तू क्या चाहे मैं समझा नहीं, तू क्या चाहे मैं चाहे मैं समझा नहीं। सोचे बिन समझे जतन करता ही जाता हूँ, तेरी जिद सर आंखों पर रख के निभाता हूँ। भगवान है कहाँ रे तू, ऐ खुदा है कहाँ रे तू, भगवान है कहाँ रे तू, ऐ खुदा है कहाँ रे तू।
Ni fa na shiga matuƙar ruɗani. Duk yadda aka yi na yi wani abu ba daidai ba ne, wanda hakan ya sa ban samu biyan buƙata ba. Lallai ina so na sani. Ina so na san hanya. Ina mai roƙo. Ina roƙo, ina magiya. Gashi na durƙusa, ina neman mafita, ina neman agaji. Na kaɗa maka ƙararrawa. Na yi magana ta ansa kuwa. Na karanta littafin Gita, na karanta Kur'ani, na kuma karanta Bible. Masu kula da addinai daban-daban suna magana saɓanin juna. Wani ya ce a yi sadaka ranar Litinin, wani ya ce a yi ran Talata, wannan ya ce a yi addu'a kafin fitowar rana, wani kuma ya ce sai bayan saukar rana za a yi addu'a. Wani ya ce sai dai a yi bauta wa shanu, wani kuma ya ce a'a, sai dai a yi hadaya da su. Wani ya ce a cire takalma kafin a shiga majami'a, wani kuma ya ce a coci ba a cire takalma. Wannan al'amari na wani na kan daidai, wani baya kan daidai. Na kasa fahimtarsa. Bisa kuskure na zo nan. So nake in koma gida. Duk abin da kace zan yi. Ni dai kawai ka mai da ni gida. Na roƙe ka. Ka ce wani abu mana. A ina kake nema wai? Na roƙe ka, ka bani amsa. Ka ji? Na roƙe ka. Na roƙe ka.
Mama, abinci.
Yi haƙuri mana, yi haƙuri.
Wayo cikina, wayo cikina. Babu wata tsiya da za ki iya ba mu, kawai ki mayar da mu gurin daji mu. Wallahi na gaji da gidan nan. Mama, har yanzu wai baki gama abincin ba.
Saura kaɗan.
Mama ƙarya take, ba abin da take dafawa.
Ramlat, mene miki ne haka? Ni fa mahaifiyarki ce, ni nake miki ƙarya yau?
Bari ki. Kin gani ko kullum sai ta yi mana ƙarya, babanmu baya mana ƙarya.
Ki gaya wa babanki cewa kare ƙara zuwa ofis ɗina maula.
Ka yi haƙuri don Allah Alhaji, ka yi haƙuri. Ka taimake mu.
Duk kuɗaɗen da kike sa da ke kamsa bai su ba, har sai sun ƙara haɗawa da zuwa ofis ɗina maula.
Ka rufa mu asiri.
Tuwon dawan nan ne malam da ka turo ɗazu, shine muka dafa.
Ni na ce ki je ki yi tuwon dawa, ni ba na cin tuwon dawa.
Ya da aka kawo mana agaji.
Ina rasa wannan rashin imani na matan nan. Kai ka gama shan wahala ka kawo abun su su tattara su cinye.
Inda wani ya rawa aka ba shi kuɗi, idan wani ya yi duka zai sha. In ka ji gangami akwai labari. Daga kamfanin da ya shahara wajen kawo muku haɗaɗɗen fina-finan Hausa, Abnur Entertainment ke gabatar muku da fim ɗin Haske Biyu.
Me yasa ba za ka roƙe shi ba tunda shi bai yi tunani zai baka ba?
Na roƙe shi? Shi tun da ya san ya fi ni kuɗi sai na roƙe shi ya bani?
To me yasa kai ba za ka roƙe shi ba? Girman kai kenan ko?
Wai ke me yasa baki ganin darajar mijinki? Ni fa mijinki ne fa, ki rinka sanin cewar aure ne tsakanina da
To wani irin miji ana fama da talauci?
Haske Biyu.
Lokacin da nake neman ki, Kamar za mu haɗe juna saboda soyayya. Me yasa sai da muka yi aure za mu zama
Kai ciwo da kai.
Haske Biyu.
Mustapha, ‘'ya'yana ba za su ci abincin almajirai ba.
Malamin mu kuma makarantar Islamiyya ya ce ba kyau zubar da abu.
Kai rufe min baki, ina ruwan Anya yaran nan ba ku ɗau kuɗi na ba.
Ni dai ban ɗauka ba. Ni ma ban ɗauka ba.
Sadiya, ko da nake zargi na ɗaukar maki kuɗi.
To Hajiya, waye sani abu a duhu.
Mahaifiyata za ki. Ɗale ta.
Haske Biyu. Haske Biyu.
Na shiga uku.
Haske Biyu.
Menene? Me aka yi?